Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a na wannan gida mai albarka, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Alkhairin da yake cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin sharri Allah ka raba mu da su, Allah ka taimake mu a kanmu da kuma rayuwarmu baki ɗaya. ‘Yan uwa, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyul karim. ‘Yan uwa, muna miƙa godiya ga jinjina gare ku ma'abota sauraron wannan channel tamu mai albarka, Tabaraki Online TV. Ita wannan channel ta kasance muna kawo muku abubuwa da sirrika, magunguna da sirrika domin a taimaki al'umma, domin neman addu'ar mutanen kirki. To a haƙiƙa bayan kwana biyu mun ɗan daɗe ba mu kawo sirrika ba, to amma a wannan satin za mu dawo mu ɗora ayyuka da yardar Allah. Idan mai duka ya bar mu, insha Allahu za mu samu lokaci mu ci gaba da ɗora sirrika insha Allahu. To in Allah ya yarda, ga wata fa'ida, wannan fa'ida da nake tafe da ita ta ulcer ce. A kasancewar ga azumi ya ƙara ƙaratowa, kuma akwai mutane da yawa wanda za ka ga suna fama da ulcer. Kuma ita wannan ulcer ɗin yawanci za ka ga ba babba ba yaro, za ka ga mutane da yawa akwai waɗanda suna fama da wannan matsala ta ulcer. Eh, haƙiƙa kun san akwai ulcer yawancinta ta kasu kashi-kashi. Amma dai wadda muka fi saninta a ƙasar Hausa yawanci akwai ta uwar hanji, akwai kuma mai sa ciwon ciki. To insha Allahu dai koma dai wanne irin nau'in ulcer ce take damun ka, idan ka kasance kana cikin irin wannan matsaltsali, to insha Allahu idan ka haɗa wannan magani da za mu yi muku bayani a kai, to za ku sami biyan buƙata, za ku samu lafiya domin wannan haɗi an jarraba shi yana yi. Kuma komai irin ulcer ka, ko da ka shekara 10 da ita kana fama da ita, kai wannan, kai wannan, ka kashe kuɗi ba ka samu biyan buƙata ba, to idan ka nemi wannan mahaɗin ka haɗa ta, to za ka samu biyan buƙata da yardar Allah. A to ‘yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine farkon zuwan ku, ku danna subscribe a wannan channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar liking, domin na san da yawa akwai mutanen da ba su danna mana subscribe ba. Saboda haka muna roƙon ku da ku daure ku danna subscribe, ku danna liking a jikin wannan bidiyo, ta yadda za ku dinga samun saƙonnin sirrikanmu a lokacin da muka ɗora. To ‘yan uwa, yadda wannan sirri yake, da farko za ku samu hulba. Idan kun samo hulba, za a samu turmi mai tsafta sai a dake ta. Idan an daka hulban nan, ko kuma za ku iya neman ma garinta. Idan kuma ba ku samu garinta ba, za ku iya siyan ita ƙwayar sai ku dake ta, kuma ana sai da ma garinta ɗin. To idan kun samu garin nata ɗin, la ba'asa. To abin da ake buƙata ba matsala. Abin da ake buƙata shine za ka samu garin hulba, aƙalla ka samu kamar cokali 4 ko cokali 3. Eh, insha Allahu. Ko ka samu cokali 5. Sannan sai ka sami habbatus sauda. Idan ka samu habbatus sauda, ita garinta ake buƙata. Shi ma sai ka samu kamar cokali 5 ko kuma daidai gwargwado. Eh, sai a ɗiba, sai a hautsina su waje guda. Idan an hautsine su guri guda da hulba da habbatus sauda kenan, to sai ka samu zuma ka mai kyau, ko da ta Islamic chemist ce za ka iya samun ta sai ka siya. To abin da ake buƙata ɗan uwa, kawai za ka samu cokali ka ringa kwaɓa zuma, ko an ce ‘yar uwa, tunda kasancewar wannan channel ɗin tamu mata sukan iya suna bibiyan wannan channel ɗin tamu. To kuma wannan haɗi ko mace ma za ta iya aikatawa ita ma, ko kuma namiji ya haɗa ya ba wa mace ta yi amfani da shi. To insha Allahu idan aka haɗa wannan haɗin, aka samu zuma, sai a kwaɓa wannan mahaɗin. Idan an kwaɓa su, to sai a kwaɓa, sai a samu a ɗan sa zuma da ɗan yawan ta haka kwatankwacin daidai gwargwado, sai a bari garin maganin ya tsinke tare da zuman. Ma'ana ana so ba wai yayi tauri ba haka.
Ana so ya ruwa-ruwa ta yadda za a dinga ɗiba ana sha da safe kafin ka ci komai za ka sha cokali ɗaya. Sai kuma ƙarfe 1 na rana kafin ka ci abinci sai ka ɗauka sai ka sha. Sai kuma da daddare in za ka kwanta bacci. Amma idan ba a samu iko ba, akan iya bari in an za a kwanta bacci da kuma safe a yi amfani da shi. Idan kuma ya kasance mutum yana azumi ne, to zai iya amfani da shi misali bayan ya sha ruwa sai ya yi amfani da maganin, sannan kuma da daddare sai kuma amfani da shi lokacin da zai kwanta. Ma'ana za a iya amfani da shi sau uku a rana ko kuma sau biyu a rana in sha Allahu. Idan kana haka dai ba za ka wuce 'yan kwanaki ba, in sha Allahu za ka samu waraka, za ka warke daga wannan ulcer. To idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu da muka yi a kan wannan sirri, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sirri za a sanar muku. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.